Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Kowa ya riƙe kuɗi, komai za mu yi kuɗi, komai sai mu ce kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi ko hauka. Idan rayuwar ga yau ko gobe muna barin kuɗi. Wasu sun saka ta ita ce mafitar su son kuɗi. Mu dai ji tsoron Allah, mu riƙe son kuɗi. Domin wutar hallaka hanya ce ta son kuɗi. Kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi ko hauka. Kowa ya riƙe kuɗi, komai za mu yi.
Na Rincima, kaga abin da muka gudan ma. Duk abin da muka gudan maka baka gane shi ba yanzu. Bisa ga irin soyayyar da muka nuna maka da ƙauna, duk ba ka gani ba, yanzu gashi yanzu waya gari ya waya.
Sannu yaya.
Sannu.
Isa.
Ni na fa.
Kai na ka faɗa min wanga baƙar magana mai mugun ɗaci. To yanzu kai, inda Allah ya ban sa'a da na buge biyu, na buge gudan na ciwo motar nan da ƴan kuɗi na bayan but, kai an na farko da zaka bi na kana fara gyara kinci. Amma yanzu da babu sa'a, kai an na farko da juya ban baya.
Allah dai ya sawwaƙa.
Wallahi da ina da ƙarfin bugun kada na kaura mamaki. Allah ka ban lafiya.
Kai ka ce wai ko da yaushe wai kai an mata ribiti, an maka ribiti ina. Kai ka ce duk sana'a da ka ga wani ya sai kai don kai kuɗi. Wallahi ina faɗa maka inda wani ya rawa an ka bashi kuɗi, wallahi wani in ya rawa wurin nan kashi zai sha. Ina baka shawara ka raba kanka, ka raba kanka. Wani irin kuɗi na? Kuɗi ko hauka?
Wallahi yaya, duk maganar da suke gaya maka gaskiya suke gaya maka. Dan ni ka gani nan yaya, gaba ɗaya hankali na ya tashi, na fa ɗauka mutuwa za ka yi.
Mu me?
Mutuwa.
A'uzu billahi. Tir da babba ƙumiyanki. In mutu yanzu me ni ci? Me ni samu balle in mutu yanzu? Ga masu shekaru da yawa baki kira musu mutuwa ba sai ni. To bi iznillahi ta'ala, insha Allahu, da yadda Allah, Allah ya kulho min shekaru da yawa.
Allah dai ya sawwaƙa.
Amin. Kuma ya ban wani abu.
Amin.
Allah dai ya sawwaƙa.
Alaikum.
Ina wunin ku?
Ina yini? Lafiya lau.
Ina wunin Cima ko?
Ina wunin ku?
Ya jiki?
Sannun ku da zuwa.
Tukur ɗan kwalisa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Ashe wani abu ya faru.
Haka abin ya faru da kai.
Garba.
Mu muna can majalisa aka faɗa mana ga abin da ka faruwa da kai.
Garba mai jaki na.
Shi na fa.
Ai, ya ma ji sauƙi.
Gaskiya na da cewa ka bugu.
Ya ma ji sauƙi a haka.
Ai inda wuri na kun ka zo bai ko san kun shigo ba.
Ya fara gane mutane.
Ba bai ko san kowa ba.
Kira ɗan kwalisa.
Wallahi. Mu dai Allah dai ya sa.
Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da.
Mun gode, Allah ya
Mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai. To Allah.
Mun gode, Allah ya
Ɗan kwalisa haka nan to shi Allah.
Mun gode.
Haka nan sun ka taho hannu da nan.
To na Rincima an ka iya.
Wallahi munafuci na. Dan dai su taho na su yake su suna su munafuci. Allah ya yi su suna nan.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Assalamu alaikum jama'a, suna na Ummi Muhammad, wacce kuka fi sani da Ummi Karama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ina nufin masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina gabatar muku da sabon series ɗinmu da kuka daɗe kuna jira, wato Kuɗi ko Hauka. Shiri ne wanda ke faɗakarwa, sannan zai nishaɗantar da ku, kai har da soyayya mai ban al'ajabi. Na san masoya sun ƙagara su ji wace ce Ummi Karama a cikin shirin Kuɗi ko Hauka. Sunana Na'ima. Sauran bayani kuma sai kun ci gaba da bibiyar wannan shiri mai suna Kuɗi ko kuma Hauka. Ni dai na zaɓi ɗaya, kuɗin dai banda hauka.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Yanda do mutuwa. Da gangan wallahi ka turo min ka faɗa ka haka. Sannan ka balle min tau.
Yanzu na rance ma ni aminin ka ɗan Ladi kaka ƙoƙari ka ci zarafi na ka ci mutunci na bayan kuma abin ga ko tahowa ba ya ba.
Yan ɗan Ladi na.
Ba ni na ba, buhuna.
Ni fa ba gane ka nake ba wata musamman ma ina jin yunwa. Kai ina kake?
Gani.
Ba wannan ba. Ka je ga yadda rayuwa ta yi muna cin kuna mu kwaɗo.
Wallahi.
Tan muna aljannan masa sama zahi ƙasa zahi.
Kuma ta hito sai cikin baki.
Ta hito da tanda ta haɗa baka. To ɗan Ladi. Abin nan da an kawa gudu. To shine za a farma.
Nami.
Shawarar baba.
Yanzu. To kana ina?
Gani.
Na rance da Allah ba ni goyon bayan yanzu mu tahi inda baba ba tare da mun kai matsayi ga sana'ar da za mu yi ba. Shashashu zai ɗaukan mu.
Dama haka sha kallon mu.
Wai da gaske?
Eh walla. Yanzu mu tahi mu cimma addon gwaggo. Tun da shi da ma kaga cikin mu shiki.
Awo da baya na ya hita.
Allah ya hissai.
Kwarai da gaske.
To mu zamna da shi mu daddabe. Shi koya mana kuma mu taho da ƴan kwabban mu. Ba shi kenan sama la'ibin To wuta ta mutu murhu ko?
Wallahi ko. Ta mutu murhu.
Mu tai.
Amma kakka sake buguna da kashi. Wallahi duk tare na da kai ka sake mai haka sai na jima.
Kai ba kashi na ba don Allah.
Mina na.
Kan holle na na.
Allah shi sawa.
Da an ce kuɗi a dai ban kuɗi, ina son kuɗi a dai ce kuɗi. Kuɗi ko hauka ne, kuɗi ko hauka.
Habibu kenan. Ita sana'a da kake gani duk yadda take, za ka iya ci cikinta, za ka iya sha cikinta, za ka iya sutura cikinta, sannan za ka iya taimakon mahaifiyarka da mahaifinka.
Gaskiya haka ne.
Shi yasa ita sana'a da kake gani tana da amfani. Ita wagga sana'an gwangwani da mutane ke gani kamar suna renawa. To sana'a ce babba.
Gaskiya.
Ba wai ƙaramar sana'a ba ce. Don haka ni mutunci na ita ce wagga jari bola da kake gani.
Gaskiya.
Don haka duk wanda na ga zai kawo min matsala ga wagga sana'a da ake gani ba abokin zamana ba ne. Duk yadda
Allah ka yi sauri mu tafi. Allah ka gare ka wallahi. Na riƙe Allah yana ji ma. Ka ba ka biya hankali. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Kuma can. Kuma can wurin dan uwanka.
Wato da mun kai to da masallaci nan kai yo ko?
Eh nan yayyo.
Ah,
Gara ka zauna inda ba a samu. Alhaji Allah ina.
Allah ya taimake ka, ina kwana.
Ya gida?
Alhamdulillah, ya gida. Ya al'amura?
Kuriya lokaci.
To madalla. Alhaji Abdul dan gwangwan na ƙasa da ƙasa baki ɗai.
Shugaban ƙasa na 'yan gwangwan.
Eh, na nan can maka da faɗa mai to Alhaji Abdul, na san za ka yi mamakin ganin shahararrun masu kuɗi na gobe sun taho wurinka.
Mai kuɗi ne na gobe. Ba ni san inda za a aje ka in na samu da kai da shi duk.
Kai, wallahi ina jima. Alhaji Abdul, mun taho da muhimmin abu wanda zai sa ka yi kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci.
To ɗan Ladi, na rince mu ina jin ku, me ke tafe da ku?
Alhaji Allah, kamar yadda ka ji ɗan Ladi ya yi magana.
Ƙwarai da gaske.
To haka na abin na shiki. Munan da ka gani in ka haɗa tahiyar ka da ta'amu, to za ka yi arziki cikin ƙanƙanin lokaci, ka zan shahararren mai kuɗi wagga ka zan shahararren mai kuɗi cikin wagga duniya tamu. Mu ka tsara arziki yadda ya ka tahowa ka zan maloniya ko in ce biloniya, ka yi kowa ka dahe kaya.
Ashana rincima, ashana rincima. Ai wayan mutum bai ba shi arziki. Ballantana dubara ka ba za ta hishe ka daga talauci ba. Wannan magana da kai kaya babban kuskure.
Kai do Allah saurara, kai wa faɗa ma lamuran duniya kaya na tahowa ga banza. Kai, na rance da Allah muddin kana son lamuran duniya to sai ka cire lahira yanzu yanzu. Da halaba mutane wuri.
Kai shi
Kai kuɗi haka na ha kuɗi balle.
To ina so ku gane abinda Habibu ya faɗi to gaskiya ne.
Don ku sani ba mai azartawa ko tsiyatawa in ba Allah ba.
Ina kake? Kai da kaka wannan maganar, bari ka ji in faɗa ma. Wallahi ka yi biyayya ko ka samu wani abu. Na rantse da Allah 'yan kuɗin ga nau sun ka samu garan ba ka samu ko anini. Amma in ka yi biyayya, abin da duk nan haɗi haka nan na ta zamna, sai in baka naira miliyan 60 ka tai ka jajari.
Wannan kam a lafiya dai na rince mai kuɗi uban maciyata. Ka kashe naira ka ba da kyautar dola.
Tabbas.
Tangal mayan ƙarhe tangaɗin ka waɗo wata mota.
Kai tuni. Da na yi kuɗin ga, bi izinin lahi ta'ala zan baka 20,000.
Na gode.
Kakka da
Kakka da mu, na gode ƙwarai. Alhaji Abdul, wagga harƙalla da mun ka taho da ita mai muhimmanci ta. Wanga da haka dan bakin ciki na, mu da mun raɓe ka wallahi sai kai arziki da yadda Allah.
Bi izinin lahi ta'ala. To yanzu kai Alhaji, duk waɗancan maganganu ko ka ɗauke su da gaske ko ka ɗauke su da gaske, mu dai yanzu abin da za mu haɗa ma shi muka son ka ɗauka. Ka ba mu dama ka taho ka yi haɗaka da mu.
Ƙwarai da gaske.
Mu taho mu haɗa business ɗin ga tunda muna da ɗan jarin mu. Ka zame muna ubangida cikin wagga lalura, kamin tamu ta taho mu taimake ka.
Koko, garanti.
Alhaji, Alhaji, ina da shawara. Waɗanda mutane in ka biye ta tasu ka ba su dama, to za su lalata wurin. Don haka Alhaji, a sayar da za a yi a samu musu nasu wuri daban tun da jarin su sun kai.
Yanzu na da cima abin da nake so da ku ku gane. Tun da kun ce da jarin ku.
A da mu ha.
To kun ga wurin gari yana da girma. Abin da kenan zan raba wurin biyu in ba ku rabi.
Ta.
In kuka zo kuka sai kayan ku sai ku sa gehe guda. Kun gane ko? Sannan ni abin da nake so da ku ku gane, ita wagga sana'a ta gwangwan da kuke gani.
To.
Sana'a ce mai kyau, mai jari, mai wanda ke da jari yana iya ya samu kuɗi. Sannan kuma ba a nemo rigima gare ta. Tunda kun zo da kuɗin ku. Don haka na amince maku, na ba ku wanga gehen guda. Ga yara nan ku yi aiki tare da su. To abin da nake so da kai Habibu, na ji daɗi kuma na gode da wagga shawarar da ka bani. Mu ƙyale su tunda da jarin sun ka taho. Abin da nake so da kai, kai kuma ni wurina tunda kana so ka yi aiki da ni, zan baka wurina ka kula da shi, sannan da yaran da ke aiki ƙarƙashina, don na san cewa za ka kula da su saboda kana da amana. Na yarda da kai. Ka san ni ba zama nake yi ba.
Insha Allah za a kula, za a yi ya kamata.
Ba damuwa, ba damuwa,
To Alhaji, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba komai, ba
Allah ya saka da alheri. Amma sai dai a zanka kula, tashi mutum na rinjima. A zanka kula da Na rinjima.
Babu damuwa.
A zanka kula da mana'il alkhair.
Wallahi mu da.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwana ‘yan downloading na jihar Sokoto. Kamar dai yadda kuka sani, ni sunana Abdulaziz A. Baba, wanda aka fi sani da AZ na Bauren Yabo. Na tsaya a nan ne domin ni ne sakatare na ƙungiyar mu ta Sambida, wato ƙungiya ta 'yan downloading ta jihar Sokoto. Wanda kamar yadda kuka sani muna da sabon fim wanda an na ji da faɗi a cikin birnin jihar Sokoto, wanda wannan fim ɗin mai suna Kuɗi ko Hauka. Wanda fim ɗinmu ne wanda Mai Doki Hausa Movies jihar Sokoto ke gabatarsuwa. Haƙiƙa wannan ƙayataccen fim na wanda insha Allahu a duk faɗin jihar Sokoto ba za mu taɓa samun kamar irinsa ba. Kuma mun samu jajirtattun ma'aikata a cikin wannan fim ɗin. Kai duk abin da zan baku labari, babu abin da zan faɗa muku sai dai kun kalla a ranar Laraba wadda ke zagayowa. 9 ga watan 4, insha Allahu za mu saka muku wannan fim ɗin ƙayatacce a tashar mu Mai Doki Hausa Movies, wanda ƙarfe 8 na dare insha Allahu za mu sake shi. Ga duk mai buƙatar fasta ta wannan fim ɗinmu zai iya tuntuɓa na, ni sakatare na wannan ƙungiya, a wannan namba kamar haka: 08068634188, ko kuma saƙon karta kwana ga wannan namba kamar haka: 07086077700, a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allahu. Fastar mu za ta zo muku cikin takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Wato Anisa, wallahi na yi matuƙar missing ɗinki.
Allah ko yaya na.
Irin daɗewar da na yi ba mu haɗu ba, yanzu ji nake kamar na shiga wani yanayi na daban. Ina fatan dai baki manta da soyayya na ba wannan lokacin da muka ɗauka ba mu haɗu ba.
Ai yaya, da za a ce uwa za ta iya manta da soyayyar ɗanta, to ni ma da zan iya manta da soyayyar ka.
Tabbas na ji daɗin wannan maganar da kika yi, kuma ina godiya. Na gode ƙwarai da irin halaccin da kike nuna. Amma akwai wani abu, ina zuwa. Ai akwai tsaraba da na zo miki da ita. Kina ji na, Anisa? Ki rufe idon ki sai na ƙirga biyar tukuna sannan sai ki buɗe.
Ta, na rufe.
Ɗaya, biyu. Masoyiya ta, za ki iya buɗewa.
Ai fa. Masha Allah, masha Allah. Yaya, na gode sosai.
A'a, haba, sai kin yi godiya? Anisa, kin fi ƙarfin haka
Na yi farin ciki gaskiya sosai, yaya na.
Ina zuwa. Wato Anisa, duk lokacin da muka ɗauka mai tsawo ba mu tare, wallahi duk inda na shiga tunanin kina cikin zuciyata. Ɗaya rana ba ta taɓa gushewa ba tare da na zauna na yi nazari irin kalaman da kike gaya mana su da ga wannan.
Yaya, duk nau ne. Na gode sosai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, yaya.
Anisa, ai ba sai kin yi godiya, kin fi ƙarfin haka a gurina. Gaskiya.
Kan babban bala'i. Wallahi ita ta tana daga cikin waɗanda naka gani cikin mahulkina. Lallai arziki na ya kusa tahowa kenan. To wagga ko da mamen ɗan waƙa aka samu wagga sai na shiga mamen.
Da yake Umma bata ma san zan biyo nan ba gaskiya, so kin ga ba zan daɗe ba.
Okay.
Idan kika shiga ina gaida su. Ba zan so in ce zan dawo an jima ba dan kada in yi ƙarya, amma dai ina ganin zuwa gobe insha Allah za ki gani. Godiya nake. Ina gaida su in kin shiga.
To Allah ya tsare.
Miss you.
Ni babu abin da zan ce muku illa sai in ce Allah shi muku albarka.
Amin, amin.
Saboda wato wagga sana'ar da kun ka ɗauko ta gwangwani, muddin kun ka tsare gaskiya da amana, to sana'a ta wadda za ku amfana.
Insha Allah. Ina baba, ai wagga dukiyar da kaga ka hannunta mana a matsayinka na uba gare mu, tabbas ina mai tabbata ma da yadda Allah wagga dukiya za ta zamo sanadiyar shigar ka jirgi zuwa Makka ko aikin hajji ko umara.
Kai ni ba in dai kun ka amfana, kun ka amfana da wani, to ni alhamdulillah.
Ina baba, wagga dukiya da ka gani, hajji kokinmu ba mu canye ta. Kuma insha Allahu cikinta zan sai ma Land Rover sabuwa gadagal da zahinta.
Ko ka faɗa mai wata mota ta alhorma wadda aka ce ma Land Rover.
Lalle ita
Amin don Allah. To muna godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a gama lahiya baba. Mun gode ƙwarai. Amin, amin. Amin an baba.
Allah ya sa albarka.
Mu dai ji tsoron Allah, mu rage son kuɗi, domin wutar hallaka hanya ce.
Kai Ɗanladi, kai tsaya don Allah. Kana ji?
Eh.
Yanzu kaga kuɗin ga dai suna da yawa.
Kwarai.
Mu ɗibi wani abu daga cikin mu yi matalauci barazana. Yadda ya wahalshe mu, mu wahal sai.
Kai gahara ba mutane wuri, na rantse da Allah ba a wannan. Ta ya za a yi mahaifina, ubana na cikina, ya ɗauki kuɗi ya ba mu domin mu dogara da kanmu? Kuma ka sani baka gado ne, ni ka gado ne. Ya ɗauki kuɗi ya ba mu don mu dogara da kanmu, ka ce mu barazana? Ƙarya haka yi wallahi.
Kai da Allah saurara don Allah. Kai yawon an ka biyo taliyo in waɗa ma ha babana fa shi ƴan babanka kuɗin ga.
Ƙarya haka don da ya faɗa mana.
To amma dan me da an ka baka an ka ce ka ban?
Don ka hina wayo.
To tunda dai haka matsa haka, mu tafi shi can wurin Abdul ɗin Gwango ba shi kenan ba.
To ko kai hwanarin cima yanzu kan na ji magana, kuma ina mai tabbata ma na rincin ma jihar gagarin ga namu, wallahi sai an yi alfahari da mu da zarar mun yi kuɗin ga, saboda tare na da kai wadda kasantar da taya muke.
A'a. Mu tahi.
A'a, nan za mu yi. Nan ta yi sauri.
Nan muka bi ko?
Nan muka bi.
To bari jan hannun da adda kuɗi. Mu tahi.
Kowa ya riƙe kuɗi, komai za mu yi kuɗi, komai sai mu ce kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka kuɗi, kuɗi, Su son kuɗi, mu dai ji tsoron Allah, mu riƙe son kuɗi, domin wutar hallaka hanya ce ta son kuɗi. Kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi ko hauka.
Kace kilo 2?
Kilo 7.
Kilo 7?
Awo.
Wai kai abin ka kawo abin ƙwarai wanda za ka samu kuɗi masu ɗan kabri kai ka amfana ni in amfana. Kai bari ka je in faɗa ma, ka tahi ina tukunya firjin. Ka balle kike ta, ka shiga cikin sili ka kurkuɗa, ka banya wayarin, ka ɓaɓɓalle wayarin. Ka kawo a baka mazan kuɗi ka riƙa ka sai ka kore matsalolin gaban ka. Dan rigima banna da ita, in rikicin ya haƙ ƙarhi na akwai Oga Abdul. Ko wata irin rigima yana bata gaba. Ka ja?
Awo.
To. Yanzu ta hizube ka taho ka amshi kuɗinka. Ka je da nace ma ko?
Awo.
A ɗan gwada sata ba ko mina batun da yaro kake. Eh. Kuɗin ga kuka tsaya ba wani ƙaramin lissafi yaushe mutum ya yi kuɗi. Kai ka samu gagarumin abu ka ɗiba kai kuɗi aka so. In dai ka samu ka sha. Ka taho ka kai.
Awo, na kai.
Ga ₦1000 jikka na bika. In ka ɗauki shawarar da na baka gobe ka taho ka amshi mazan kuɗi. Ka ja? Da hina bi ka jikka. A kawo min ita yanzu. Awo. Dan na san wallahi ba 'yan amana kuke ba. Wallahi.
Wow, yaya na kaga da kai kyau.
Ka wato Anisa ko ke koyo shi zolaya zolaya zolaya. Kin ganki?
Yaya, ka san me?
Sai kin faɗa.
Ni wallahi yadda kake bani kulawa abin yana ban mamaki. Saboda ka san fa 'ya'yan masu kuɗi ba su cika ma kula talakawa ba. Balle har su ba su kulawa.
Anisa wai dama ke haka kike tunani? Amma ai bai dace a ce kin yi wannan tunanin ba. Saboda ni tabbas ina son ki a cikin zuciyata. Kuma sannan ke ai ba 'yar talaka ba ce. Aƙalla kina samun abinci sau ɗaya, sau biyu, sau uku a rana. Sannan arziki ai na Allah ne. Dare ɗaya sai Allah ya yi mutum. Sannan kuma ko da haka ne, kin san ni ina nan. In ma akwai wani abu, insha Allah ko menene idan bai fi ƙarfi na ba, ke kin san ba abu ne wanda za a tayar da hankali kan shi ba.
Wannan gaskiya ne. Yaya?
Kenan. Wato ina tare da ke ko? Ina jin wani nishaɗi ne a cikin rayuwata.
Balle ni ya. Ni ina shiga farin ciki duk sanda na gani ka. Musamman in na ji wayata na ringing, don na san babu mai kira na in ba kai.
Kai, ana takama da mota aro sai ƙarya. Mota aro kayan gwanjo. Ke anya ko kina da rabancin arziki wa gaɗiya? Arziki na kiran ki kina biyan mu wanga makaryaci wanda bai da ko ɗari ba kowa ba bai san kowa ba.
Faɗa mata fi'e.
To bari ki jiya in kina biɗa hanyar arziki da ke da dangin ki da kowa naki ke bi Allah ki bi Alhaji na Rincima mai kuɗi uban matsiyata mai kashe naira ya ga dala.
Ke bari in hito miki mutum. Ke ta wadda na gani cikin muhalki na kullum in ni kwanta kwana in muna fantamawa muna jan kaya. Muna ta kashin kuɗi tare da ke. To don haka ki saki libintin ki kama anno libintin ni kenan. Don haka da ta guro inda soyal bai gwada min boko don na hishi hita mai kyau. Ni adda kuɗi uban maciyata don ni na san abin da na gani cikin maholki kullum in na kwanta. Sannan baki ji bature ya ce ka cewa turu ba ki kama gaskiya ne kenan. Ki samu sawaba. Rayuwar ki ta huta ta huta. Kwakwa PA.
Kawai irin mahaukacin shashasha na.
Rana kuɗaɗe nemo kai suna kuɗaɗe babu dare rana kuɗaɗe kuɗi malam kuɗaɗe ina neman kuɗaɗe don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam tsara ko da buƙata za ta taho wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam tsara ko da buƙata za ta taho wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Yanzu muka fara nema muka yi ba zance na gaji ba. Ba za ni bar neman rabona domin har yau ba mu haɗu ba. Mai nema na tare da samu na ce ko ba ku kula ba. Mai haƙuri shi ne ke cin riba. Malam nemi kuɗi in ka tara dola ne.
Assalamu alaikum jama'a, suna na Ummi Muhammad, wacce kuka fi sani da Ummi Karama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ina nufin masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina gabatar muku da sabon series ɗinmu da kuka daɗe kuna jira, wato Kuɗi ko Hauka. Shiri ne wanda ke faɗakarwa, sannan zai nishaɗantar da ku, kai har da soyayya mai ban al'ajabi. Na san masoya sun kagara su ji wace ce Ummi Karama a cikin shirin Kuɗi ko Hauka. Sunana Na'ima. Sauran bayani kuma sai kun ci gaba da bibiyar wannan shiri mai suna Kuɗi ko kuma Hauka. Ni dai na zaɓi ɗaya, kuɗin dai banda hauka.